إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Kada ka taɓa ta. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 30 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan Disamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022 ko? Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Muna cikin babi mai tsoratarwa dangane da rantsuwa ta ƙarya, rantsuwa da Allah akan ƙarya, wadda ake kira gamus, ma'ana rantsuwa mai nutsar da mai yin ta cikin zunubi nan duniya, sannan ta nutsar da shi cikin wutar jahannama gobe kiyama. Allah ya kare mu. To, mun yi hadisai masu yawa ko? Karatunmu na ƙarshe shekaran jiya mun tsaya hadisin Abu Huraira, wanda babu wani sabo daga cikin sabon da ake saba ma Allah da shi da Allah ya fi gaggauta yin azaba gare shi kamar zalunci. Hakan ga kuma babu wani aiki na ɗa'a da ake yi ma Allah ɗa'a da shi wanda Allah ya fi gaggawa ba da sakayya a kansa kamar sada zumunta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rufe da cewa rantsuwa ta fajirci, za mu ji cikin hadisan da an tafi insha Allah ta'ala wace irin rantsuwa ce rantsuwa ta fajirci, meye ma'anar fajircin. Rantsuwa ta fajirci tana barin gidaje kango, ma'ana tana rusa gidaje. To Allah ya tsare mu. Nan mun ka tsaya shekaran jiya ko? Yau ma za mu tashi hadisin Abu Huraira. Yace wa an Abi Hurairata aidan radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ja abin nan, ja abin nan, ja shi ka bashi buɗe. To bashi buɗe.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an wa adda zakata malihi dayyibatan biha nafsuhu muhtasiban wa sami'a wa ata'a falahul janna aw dakhala al janna. Wa khamsun laysa lahunna kaffara: ash-shirku billah, wa qatlun nafsi bighairi haqqin, wa buhtu mu'minin, wal firaru min az-zahfi, wa yaminun sabiratun yaqtadi'u biha malan bighairi haqqin. Rawahu Ahmad wa fihi baqiya wa lam yusarrih bis sama'i. To mabuɗin alkhairi, wa alaikumus salam. Mabuɗin alkhairi, ci gaba dai da kawo hadisai masu tsoratarwa dangane da yin rantsuwa da Allah akan ƙarya. Kuma musamman mutum ya yi rantsuwan ne domin a bashi wani haƙƙi na wani wanda ya san ba haƙƙinsa ba ne. Ya ce wannan hadisin ma an karɓo shi daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wa'adda zakata malihi, kuma ya bayar da zakar dukiyarsa, ɗayyibatan biha nafsuhu, rayuwarsa tana mai daɗi game da bayar da zakat, ba ya bai ɓaci da rai ba, muhtasiban, kuma yana mai neman ladar zakat da ya bayar wurin Allah, wa sami'a wa ata'a, kuma ya zan yayi saurare kuma yayi biyayya ga shugabannin da anka shugabantar a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce falahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Kenan duk wanda ya tsare waɗannan abubuwan guda uku, aljanna ta tabbata gare shi. Na farko, ya haɗu da Allah, ya zan har mutuwa ta riske shi ya haɗu da Allah baya shirka. Na biyu, ya zan sadda yana duniya ya bayar da zakar dukiyarsa kuma tare da daɗin rai, yana mai neman ladan zakar wurin Allah. Sannan na uku, ya yi saurari, ya yi ɗa'a ga shugabanni. To duk wanda ya tsare waɗannan abubuwan guda uku, Annabi ya ce falahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Au ko kuma shakku minar rawi kenan ko kuma dakhala aljanna, Annabi ya ce ya shiga aljanna. Shin aljanna ta tabbata gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kuma a'a dakhala aljanna, zai shiga aljanna, Annabi ya ce. Kaga shi ba Annabi yayi shakka ba, ɗaya da cikin marwaitan yayi shakka. Ɗaya kenan. Na biyu ya ce wa khamsun, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa biyar laysa lahunna kaffara, ba su da kaffara. Manyan laifuffuka ne. Ka san in laifi yayi girma sai ya fi ƙarfin kaffara ko? To waɗannan laifuffuka guda biyar da za a lissafawa, laifinsu yayi girma, ba su da kaffara. Kaffara su kawai shine a tuban ma Allah. Na farko, ashirku billahi, shirka da Allah. Na biyu, wa qatlun nafsi, da kisan rai bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Na uku, wa buhutun mu'minin, da wa mu'mini ƙarya. Buhutun daga buhutan, subhanaka hadha buhtanun azim. Wa buhutun mu'minin, da wa mu'mini ƙarya, abin da bai aikata ba ka ce ya aikata, ko abin da bai faɗi ba ka ƙilla mai ka ce ya faɗa, ba ka yi mishi ƙarya ba. Na huɗu, wal firaru min az-zahfi, da gudu daga fagen fama, ana yaƙi da kafirai sai ka gudu, shi ma shine na huɗu. Na biyar, wa yaminun sabiratun, da rantsuwa wadda ake lizimta ma mutum, ya qata biha malan, wadda yake yankan dukiya da ita bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Rantsuwar da alƙali ko kotu ko wani shugaba ya tsare ka ya ce ka rantse, ba rantsuwar da ka yi cikin ganin damar ka ba, ko lagawal yamini, ita ce rantsuwa, ita ce yaminun sabiratun. Mun yi bayanin ta aiko madalla. Sannan da rantsuwa wa yaminun sabiratun, da rantsuwa mai lizimta wadda an ka lizimta ma mutum, Yaqtadi'u biha malan, wadda mutum yake yankan dukiya da ita bighairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Ka zo kotu ka yi iddi'a'in abu kaza naka ne, kana rantsuwa, eh, to sai ka rance, sai alƙali ya ɗauko haƙƙin nan ya baka, alhali ka sani ba haƙƙinka ba ne. Irin wannan rantsuwa ba ta da kafara. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito shi, ya ce wa fihi baqiyatun. Sai dai cikin isnadin wannan hadisin akwai wani nan da ake kira Baqiyatu ibn al-Walid. Baqiyatu ibn al-Walid kuma mun yo shi da yawa cikin littafin nan cewa mutum ne mudallis, walam yusarrih bis sama'i, kun bai bayyana da cewa ya ji wannan hadisin ga wanda ya karɓo shi gare shi ba. Mudallis, mutum mudallisi in ya zo da hadisi, in ya sarraha kamar ya ce ƙala fulanun ko haddathani fulan ko anba'ani fulan ko abin da yayi kama da haka nan, to wannan shikenan hadisin sa lafiya kalau yake. Amma wanda malaman hadisi sun kace mudallisi ne kuma ya zo da hadisin da an ana, an fulanin shine an ana, to kaga ana tsoron shubha ta tadlisin sa, to sai a raunata hadisin sa akan haka. Muna tare? To sai an kace shi wannan Baqiyatu ibn al-Walid mudallisi ne, kuma bai bayyana da jin wannan magana, ma'ana bai zo da shi sarahatan ya ce haddathani ko anba'ani ko qala fulan ba. Ina fatar kun fahimta. Kenan kamar yana son ya ce ya zo da hadisin da me? Ya zo da shi da an ana, ya ce an fulanin, kaga shubhat tadlisin su tana nan. To akan hakan ga yaso ya rauna na hadisi, sai dai wannan hadisi yana da shaida. To akan shaidar da ya samu, wanda cikin shaidar babu Baqiyatu ibn al-Walid cikin isnadin, sai an kace wannan hadisi hadisi ne hasanun li ghairi. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Tun da hadisin mu ya tabbata, me yake karantarwa? Yana karantar da waɗannan abubuwan guda uku annabi sallallahu alaihi wasallama ya lamance ma duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Na farko, mutum ya yi rayuwarsa har ya mutu bai shirka ba. Allah ya kare mu daga shirka. Na biyu, duk wanda Allah ya ba dukiyar da zakka ta wajaba cikinta, to ya tabbatar da ya fitar da zakka, kuma ya fitar da daɗin rayuwa yana mai neman lada wurin Allah. Kada ya fitar ɓaci da rai, ni wallahi zakar nan dole ce kawai. A'a, ya fitar da daɗin rai, ibada ce babbar ta wa baka dukiyar ba Allah ba, to kuma shi ya ce a fitar. Ya kamata wanda ya ma kyauta kuma kai mishi ruwa kai kuma na dalla. To ya ba da zakar dukiyarsa yana mai daɗin rai game da ita, kuma yana mai neman lada wurin Allah. Sannan na uku, ɗa'a ga shugabanni. Shugabanni na musulunci yayi sauraren duk umarnin da za su bashi wanda bai saba ma umarnin Allah da na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, yayi da'a. To annabi ya ce duk wanda ya kiyaye waɗannan abubuwan guda uku, dakhala aljanna aw falahul janna, zai shiga aljanna kuma ya shiga aljanna ko aljanna ta tabbata gare shi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo abubuwa guda biyar, ya ce waɗannan manyan laifuffuka ne, girman su ya wuce kafara. Sanda duk an kace laifi girman sa ya wuce kafara, to me maganin sa ki me makarin sa? Sai tuba. Amma a ce kai nafila raka'a kaza, ko kai ba da naira kaza, ko kai kaza, wannan duk baya kankare zanubin waɗannan laifuka wanda an kace ya wuce kafara. Shi ake nufi da ba su da kafara. Kafara su kawai ka tuba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗannan abubuwan guda biyar da manzon Allah ya ce sun yi girma sun wuce kafara, na farko shine shirka. Shirka, sannan na biyu kashin rai ba tare da haƙƙi ba. Kisan kai, wanda ga siyasa nan ta taso yanzu, kisan kai zai yawaita. Allah shi kare mu, kada mu kashe, kada a kashe mu, sai dai wanda Allah ya tsare. Yanzu akan bambancin siyasa, kila akan posta ma za a kashe wani. Posta ya sa posta, wani ya zo ya ce don mi kasa postan nan, rikici ya barke sai a kashe shi. Ko ya sa posta, wani ya zo ya yage, akan ya yage posta a kashe shi. Haka dai ga sunan dai, illa man asamahullah, sai dai wanda Allah ya tsare kawai. Allah ya gwada mana ƙarshen wannan siyasar lafiya.
To na biyu, kisan rai ba tare da haƙƙi na shari'a ba. Akwai abubuwan da sai mutum ya aikata su jininsa ya halatta. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Hadisin dan Mas'udu. Ko? To kashin rai ba tare da haƙƙi na shari'a ba. Sannan na uku, wa mumini ƙarya. Abin ga da yayyawaita yanzu ko? A yi mai ƙarya, a wa musulmi ƙarya. Abinda bai yi ba a ce ya yi, ko abinda bai faɗi ba a ce ya faɗi. Ka gani? To irin wannan shi ma baya da kafara. Kafara su shine ka tuba kuma ka nemi yafiyar shi wanda ka wa ƙarya. Bayan ka nemi yafiya ta, sannan ka tuba ma Allah. Sannan na huɗu, gudu a fagen fama in an ka zo yaƙin kafirai. Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Duk wanda ya juya makafirai bayan sa yayi musu gudu, in dai bancin wanda ya karkata domin wata dubarar yaƙi ko yayi ɗauki ga wasu al'ummar musulmi don su taimaka mishi, to in dai gudu kai ba da ɗayan manufofin nan biyu ba, to ya dawo da fushin Allah. Allah ya tsare mu daga fushinsa. To sai na biyar, wanda shine mahallin shahidin karatunmu, rantsuwa wadda ake lizimta ma mutum yayi. Mutum ya zo a sa shi rantsuwa kotu ko a ba shi rantsuwa, ya yadda ya rantse domin ya yanki wata dukiya wadda ya san ba haƙƙinsa ba ce. Shi ma nan bai da kafara. Laifin ya yi girma, ya wuce kafara. Me kafaransa? Shi ne ya tuba ma Allah. Allah ya shiryar da mu. Kaga ashe kenan ya rantsuwa da Allah ta ƙarya don ka amshi, don ka ɗebi wata dukiya wadda ba, don ka karɓi wata dukiya wadda ba taka ba, to kaga wannan yana cikin manyan laifuffuka. Allah ya kare mu da kariya ta. Kamar yadda nace muku, wannan hadisi hadisi ne hasanun ligairi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Mu kuma Allah ka raba mu da rantsi-rantsi na ƙarya. Hadisi na gaba ya ce wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man halafa ala yaminin masbura kadhiba falyatabawwa maq'adahu minan nar. Rawahu Abu Dawuda wal Hakim wa qala sahihun ala shartihima. Shi kuma wannan hadisin an karɓo shi daga Imran dan Husayn, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Annabi ya ce man halafa ala yaminin masbura, duk wanda yayi rantsuwa akan rantsuwa masbura wadda anka tilasta mishi, anka lizimta mishi, ita ce yaminin, ko kace yaminin sabira ko kace yaminin masbura, duk ma'ana su guda. Duk wanda yayi rantsi akan wata rantsuwa da anka lizimta mai, kadhibatin, kuma rantsuwan nan ta zama mai ƙarya, yayi rantsuwan ne akan ƙarya, to falyatabawwa maqadahu minan nar. Annabi ya ce ya tattali wurin zaman sa daga wuta. Me ma'ana ya tattalin wurin zaman sa? Zai shiga wuta ya daɗe, don haka ya shirya. Kamar yawan tafiya ta kama ka, sai ya ce to wani haka yi shiri mai kyau, don ka san tafiyar nan dadewa za a yi kafin a dawo. Eh? To albishir ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa cewa zai shiga wuta kuma ya daɗe, don haka ya shirya, ya yi tattali. To Allah ya kare mu daga wuta. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, wal Hakim da Hakim, wa qala ya ce sahihun. Wannan hadisi ingantacce ne ala sharɗai ma ya zo akan sharaɗin Bukhari da Muslim, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Kaga ashe kenan duk wanda ya zo kotu, na ba ku labari na ce can da ban sani ba yanzu ko sun daina, amma can da na san akwai wasu bayan Allah waɗanda iyakar sana'a su in safiya ta waye su tafi kotu, ba su wannan kotu, ba su wannan kotu, suna neman masu shari'a wanda baya da shaida, sai su yi tsada su yi jinga da shi, za su yi mai shaida, kuma ba su san yadda shari'ar take ba. Ya faɗa musu abin da yake so, sai su zo a ba su Ƙur'ani su yi rantsuwa da billahi allazi la ilaha illa huwa su ne shaida, haka abin ya faru, ya biya su. To kaga wannan da zai ba su duk dukiyar da a duniya, to ba su ci riba ba. Saboda me? Saboda Annabi ya ce wuta sun kai gobe kiyama.
Duk abin da ka samu nan duniya amma gobe kiyama ya zama ma mafarin shiga wuta, ka ci riba? Babu riba. To Allah ya sa sun bari, amma na san da akwai su. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Qala al-Khattabi rahimahullah, ya ce yaminul masbura, rantsuwa wadda ake kira yaminun masbura, hiya lazimatu li sahibiha, ita ce mai lizimtar mai yinta, min jihatil hukumi, ta gefen hukuma. Rantsuwa yaminun sabira ko yaminun masbura ita ce rantsuwar da an ka lizimta ma mutum ya rantse ta ge hukuma ta lizimta ma, kamar kotu ko gidan sarki ko wani shugaba. Rantsuwar da an ka lizimta mutum ya yi. Fayasbiru min ajaliha, sai shi yi hankuri saboda ita, ila an yi basa akan a tsare shi. Za a tsare ka ko ina, ba za ka tayi nan da can ba sai ka yi ta. Wahiya yaminu sabri, kuma ita ake kira yaminu sabri. Hadisan da mun kayo baya ba yaminu sabri ya kawowa ba, yau kuma sai ya ce yaminun masbura. To kamar yana son ya nuna, Imam al-Khattabi rahimahullah yana nuna cewa ko a ce yaminun masbura ko a ce yaminun sabri duk guda ne. Wa aslus sabri, wannan kalma ta sabri, in an ka ce sabri mai sadun, asali ba hankuri ba, to nan ba hankuri ake nufi ba. Wa aslus sabri, asalin kalmar sabru, alhabsu, kamewa. Shi ma hankurin, in an ka ce mutum ya yi hankuri, mai ake nufi da ya yi hankuri? Kila wani ya yi ma abu ba daidai ba, sai an ka baka hankuri, don Allah ya hankuri. Kaga ma'ana ka kame ka fita batunai. Ina fatar kun fahimta. Asalin kalmar sabr tana da ma'ana alhabsu, kamewa ko tsarewa. Wa minhu qauluhum, daggare shi ne an ka samu maganar da Larabawa ke yi, sai su ce qutila fulanun sabran, an kashe wane qatlus sabri, ay habsan, an tsare shi alal qatl akan kisa, wa qaharan alaihi, kuma an rinjaye shi akan kisa. An tsare shi, an rinjaye shi, an ka kashe shi. A tsare mutum a kashe shi ne qitalus sabri ko qatlus sabri. Muna tare? To irin ta ce ake yi ga an ka jingina sabru ga rantsuwa. Duk mutumin da tsare shi an ka yi, an ka lizimta mai ya rance, to irin wannan rantsuwa ita ce yaminus sabri ko yaminun masbura. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To sai hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi ibn Tha'laba dhi daqin khaliqin, wannan dalge ne, dalge mai muni. Ba haka hadisin yake ba, ba khazin ba ne, ba dhi daqin khaliqin ba ne. Yadda hadisin yake, ku samu abin rubutu. Wa huwa fi izarin jardin, maimakon khazin jardin ne, jimun ce da ra'un da dalun, jimun da fataha, ra'un da sukuni, jardin, ai mujarrada daga tajrid. Me tajrid? Jarrada an thiyabi, tubewa daga tufafi. Jardin shi kuma zidaƙin ba ne, faɗafa khalfal bait, shine ya rikita duka. Faɗafa, wa huwa fi izarin jardin, faɗafa khalfal bait, qadilta baba bihi wa huwa a'ama yuqadu. Qal fa sallamtu alaihi, fa qala hal sami'ta abaka yuhaddithu bi hadithin? Qultu la adari. Qala sami'tu abaka yaqulu sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu man iqtada mal imri'in muslimin bi yaminin kadhibatin kanat nukutatan sawda'a fi qalbihi la yughayyiruha shay'un ila yawmil qiyamah. Rawahu al-Hakim wa qala sahihul isnad. Hadisin mu na gaba shi ko an karbo shi daga Abdullahi dan Tha'laba. Abdullahi ibn Tha'laba tabi'i ne, mahaifinsa Mahaifinsa Tha'laba shine sahabi, yadda Allah tabbata gare shi. An karɓo wannan hadisin daga Abdullahi dan Tha'laba annahu, cewa shi Abdullahi ibn Tha'laban nan, ata Abdurrahman ibn Ka'ab ibn Malik, ya zo ma dan uwansa Abdurrahman dan dan Ka'ab ibn Malik. Kaga duk ƴaƴan sahabbai ne. Shi kuma Abdurrahman mahaifinsa Ka'ab ibn Malik sahabi ne, radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Wa huwa fi izarin, ko da ya zo ma Abdurrahman dan dan Ka'ab ibn Malik yana sanye da gyauto jardin, wanda yake ya tube daga gyauto. Me ake yi da gyauto? Sawa. Ya ake sa shi? Daurawa ma dalla, ba sawa ba, daurawa ake yi. Gyauto madauri ne. To sai ya ce wa huwa fi izarin, yana saye da gyauto jardin, ya tube daga gyauton. Eh? Ya tube daga gyauton, yayi me kenan? Ya banye shi daga madauri, ya lulluɓa da shi. Ya mai sai zane wanda ake lulluɓa. Muna tare? Faɗafa khalfal baiti. Sai shi Abdurrahman Ibnu Ka'ab ibn Malikin sai ya tafi yayi dawafi bayan ɗakin Ka'aba. Qaddalta babu bihi, alhali ya lulluɓa da zanin nan, gyauton nan da ya kwance ya tuɓe. Asalin in ka ji gyauto ɗaura shi ake, maɗauri, mayafi shine ake yafawa. To ko da mun ka zo mun ka iskan mai da gyauto, ya banye gyauton nan ya lulluɓa, shine qadilta babu bihi, ya lulluɓa da shi. Ko wa huwa a'ama, ya makabce. Kaga kamar yadda mahaifinsa Ka'ab ibn Malik shi ma ba ya makabce ba, to shi ma Abdurrahman kaga ya nuna makabta ana gadonta. Wa huwa a'ama, ya makabce lokacin yuqadu, ana jaye da shi, ana jaye da shi yayi dawafi bayan ɗakin Ka'aba. Qala, sai shi Abdullahi ibn Tha'laba ya ce fa sallamtu alayhi, sai ni mai sallama. Bayan na yi mai sallama ya tambaye ni wane ne, nace ni ne Abdullahi ibn Tha'laba. Faqala, sai ya ce min hal sami'ta abaka, kaji babanka yuhaddithu bi hadithin, yana ba da labarin wani hadisi, ko wani hadisi da anka ce da anka karbo daga babanka, shi ko ya karbo daga annabi, ka taba ji da yana ba da labarin hadisin nan? Qultu la adri, ce ban sani ba. Qala, sai ya ce sami'tu abaka yaqul, na ji babanka Tha'laba yana cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa maniqita da malam ri'in muslimin, duk wanda ya yanki dukiyar wani mutum musulmi bi yaminin kadhibatin, da rantsuwa ta ƙarya. Nan sai ya ce yaminun kadhiba. To wannan hadisi na Abdullahi bin Tha'laba shi zai fassara mana da hadisan da mun kayo baya. Duk inda annabi ya ce yaminun fajira, me yake nufi? Yaminun kadhiba. Kaga rantsuwa ta fajirci, me zaman ta rantsuwa fajirci? Rantsuwa ta ƙarya. Don haka in ka iskan ma hadisi yaminun fajira kace rantsuwa ƙarya, yayi tamaman. Ina fatar kun fahimta. Domin hadisai suna fassara juna kamar yadda ayoyin Qur'ani ke fassara juna, kamar yadda kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke fassara ayoyin Qur'ani. To ya ce na ji babanka ya ce, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce manikta da malam ra'in muslim, duk wanda ya yanki wata dukiya ta wani mutum musulmi bi yaminin kadhibatin, da rantsuwa ta ƙarya, kanat nuktatan sauda, to rantsuwan nan da ya ta ƙarya an ka ɗauki dukiyar musulmi an ka bashi, za ta kasance ɗigo gare shi, ɗigo, dot, shine nuktatun. Mun yi shi wancan sati ko? Rantsuwan nan da ya ta ƙarya za ta kasance ɗigo gare shi sauda baƙi fi kalbi, a zuciya ta. Wanda duk ya rantsuwar ƙarya za a zo ga zuciya ta yi mai dot baƙi. In an jima ka sake wata a koma ya ma dot. Gobe in ka sake wata, sadda duk kai rantsuwa sai a yi ma dot. Ana na aina ma dot babbaki, ƙarshe har hayyama mai zuciyar duka. Shikenan sai zuciyar ta zanta ya tsatsa. In zuciya ta yi tsatsa, komi na sabon Allah ba gudan aikatawa. Ina fatar kun fahimta. Allah ya tsare mu daga tsatsar zuciya.
To shine ya ce duk wanda ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yanki dukiyar wani mutum musulmi da rantsuwa ta ƙarya, kanat nuktatan sauda'a, rantsuwan nan ta ƙarya za ta kasance ɗigo baki fi kalbi a zuciyarsa, la yughayyiruha shay'un, ba wani abu da ke iya canza ta ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alkiyama. Wannan digon da an kai mai sababiyar rantsuwar ƙarya yana nan ga zuciya ta, ba abin da ke iya canza shi har ranar kiyama. Rawahul Hakim. To kaga in ya ci gaba da yin rantsuwan na ƙarya, sanda duk yayin rantsuwar ƙarya za a yi mai ɗigo, sai in ya koma yi a yi mai ɗigo. To in bai daina ba, daɗa har ɗigo har baƙin ya mamaye zuciyar duka. Allah ya tsare mu. Rawahul Hakim, Imam Hakim ya rawaito shi wa qala, ya ce sahihul isnadi, wannan hadisin mai ingantaccen isnadi ne, haka ne. Wannan hadisin sahihun ne li ghairihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga duk waɗannan hadisan ya ku bayan Allah suna nuna mana me? Haramci da kuma tsawatarwa mai ƙarfi game da rantsuwa da Allah akan ƙarya. To me mataki na farko na barin rantsuwar ƙarya? Shine a bar rantsuwar gaba ɗaya. Ba ma sai kayan rantsuwa kake sa ƙarya ba. To yanzu ya zan wajibi gare mu tashi tsaye mu wa rayukan mu training. Wanda ya saba fira da mi ba a iya yi sai an yi rantsuwa, to ka yi ƙoƙari ka cire rantsuwa. Rantsuwa ga fira ba ta da kyau, rantsuwa wurin gaisuwa ba ta da kyau. Duk dai rantsuwa in dai ba da muhimmin al'amari ba, to ba ta da kyau. Ina fatar kun fahimta, na faɗa muku yawaita rantsuwa da sunan Allah alama ce ta rashin ganin girman Allah, ta rashin sanin girman Allah. Don haka ai ina ka fito? Wallahi da kasuwa nake. Ina za ka? Wallahi gida zan tai. Me ka wallahi ciki? Ga irin wannan akwai buƙatar wallahi? Babu. Don haka irin waɗannan wallahi wallahi ba su da kyau. Ina fatar kun fahimta. To irin waɗannan wallahi wallahi su ne lagawul yamin. To in sun ka taru ya zan yanzu har akan ƙarya, in kana yin su akan lagaucin da wuri baka kudurta ba, to zai kai da gangan ma za ka rinka yin wallahi, don ka riga ka saba. To in ka kama yi da gangan, sai ya zan kuma sai ka danna sai mataki na uku na gaba. Ka san shi laifi ƙarami aka fara shi, danna sai ka taka na gaba, dannan ka taka na gaba, haka kai inda ba a son kaiwa. Kamar yadda aikin alkhairi shi ko da ƙarami kake farawa, in ka fara na filfili kana nan kana yi har waɗanda na gagare kamar sai ka iya yi. Ina fatar kun fahimta. To har a waye gari baka jin tsoron rantsuwa da Allah akan ƙarya domin a baka wani abu, abin nan mai yawa ne ko ɗan kaɗan. To rantsuwa da tafi kowace muni duniya shine rantsuwa da Allah akan ƙarya domin a baka wani haƙƙi wanda ka san ba naka ba ne. To ita tafi kowane muni. Ita ce waɗannan hadisan ke magana ga ita ce gamus mai nutsar da mutum cikin zunubi nan duniya, sannan ta nutsar da shi cikin wuta gobe kiyama. Allah ya kare mu daga gare ta. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inna Allaha jalla dhikruhu adhina li an uhadditha an dikin qad maraqat rijlahu. Sai ya samu ku farraqat, ba fa'un bace mimun ce, ra'un kuma bata da shadda. Qad maraqat rijlahu al-arda wa unquhu mathniyun tahta al-arsh wa huwa yaqulu subhanaka ma a'zamaka rabbana fayaruddu alayhi ma alima dhalika man halafa bi kadhiban. Rawahu ad-Dabrani bi isnadin sahihin wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Subhanallah. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna Allah jalla dhikruhu, lalle Allah ambatonsa ya girmama. Adana li, Allah ya yi mini izini an uhadditha, in ba da labari an dikin game da wani zakara. Wannan ordinary zakara shine dikun, ko ba diko dan kwalin mata ba, a zakara. Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah wanda ambatonsa ya girmama ya yi mini izini in ba da labari game da wani zakara. Qad maraqat rijlahu al-ard, wanda zakaran nan kafafu ne sun keta ƙasa, sun shiga cikin ƙasa. Kafafunsa suna can sun shiga cikin ƙasa. Wa unquhu, wuyansa kuma Mathniyun tahta al'arshi, wuyansa wanda an ka lankwashe ne ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Wanda ya wannan ba ordinary zakara ba ne. Eh? Yanzu mu kaddara rufin ɗin abin nan shine al'arshi. To wuyansa ya kai ga al'arshi har ya lankwaso haka, yana can ya lankwaso ƙarƙashin al'arshi. Sannan kafafun sun shiga cikin ƙasa. Wa huwa yaqulu, shi wannan zakara da Allah ya halitta, yana can tun lokacin da Allah ya halicce shi yana cewa subhanaka ma a'zamaka rabbana, tsarki ya tabbatar maka, menene mafi girma kamar kai ya Ubangijinmu. Tun lokacin da Allah ya halitta tasbihin da ya halicce shi, tasbihin da a can yana yi kenan. Subhanaka ma a'zamaka rabbana, tsarki ya tabbatar ma, menene mafi girman ka ya Ubangijinmu. Fa yaruddu alaihi, sadda duk yayi wannan tasbihin sai Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi amsa. Shi an ma'anar fa yaruddu alaihi. Sai Allah ya bashi amsa, sai Allah ya ce ma alima zalika man halafa bi kadhiban. Man halafa bi, duk wanda yayi rantsuwa da ni kadhiban yana mai ƙarya, ma alima zalika, ai bai san da haka, bai san da girma na ba. Subhanallahi, jama'a bai ɓaci ba. Don haka rantsuwa da Allah akan ƙarya rashin sanin girman Allah ne. Allah ya halicci zakara, yana shi zakaran nan yana ce yana tasbihi ga Allah, bai da aiki illa tasbihi ga Allah. Ga nau'in tasbihin, subhanaka ma a'zamaka rabbana, tsarki ya tabbatar ma, menene mafi girman ka ya Ubangijinmu. Shine tasbihin da wannan zakara. To sadda duk wannan zakaran yayi wannan tasbihin sai Allah ya bashi amsa ya ce ai duk wanda yayi rantsuwa da ni akan ƙarya bai san da girma na ba. Ashe kenan rashin sanin girman Allah shi ke sa rantsuwa da shi akan ƙarya. To jama'a, matsayinmu na bayan Allah, in ba mu san girman Ubangijinmu ba, to girman wa za mu sani? Nan ka kuskure ne babba. Don haka jama'a, a daina wasa da sunan Allah. Rantsuwa yau ko magana baka iya yanta sai ka ce wallahi, wallahi tallahi. Wasu har masu goyo suke yi. Kun san rantsuwa mai goyo ko? Wacce ce rantsuwa mai goyo? Wallahi tallahi. Kaga wallahi rantsuwa ce, tallahi rantsuwa ce. Dama huruful qasam, haruffan da ake rantsuwa da su ga Larabci guda nawa ne? Guda uku, da mi da mi da mi? Wallahi, billahi, tallahi. In ka ce billahi kayi rantsuwa. In ka ce tallahi kayi rantsuwa, kamar yadda in ka ce wallahi. Wannan duk huruful qasmi ne. To wasu masu goyo, so wallahi tallahi, wallahi tallahi, kuma hirar banza ce ake yi. Abinda ba muhimmi ba. Eh? Hakan ga nau'in rantsuwa mai goyo, wallahi wallahi. Ba ku jin wasu haka nan suke waɗanda zukatan sun bushe, wallahi wallahi. Kuma ƙarshe wallahi wallahi ga wallahi ga duk guda biyu ta zama ƙarya. Ko ta zama maganar banza, maganar 'yan sanda. Eh? Kuma maganar banza bace maganar 'yan sanda. Bayan yayi rantsuwa mai goyo wallahi wallahi ko wallahi tallahi, sai ta zama maganar banza kuma. Akan aikin banza ka gitta sunan Ubangiji. To shine dai hadisin ya ce sadda duk wannan zakaran yayi wannan tasbihin ga Ubangiji, sai Allah ya ce ma alima zalika man halafa bi kadiban, duk wanda ya rantsuwa da ni akan ƙarya yana mai ƙarya, ma alima zalika, ai bai san da girma na ba. Rawahu Tabarani bi isnadin sahihin. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin da isnadi ingantacce. Wa qala al-Hakim, Hakim ya ce, wal Hakim da Hakim, wa qala ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Kaga tunda ya tabbata, me yake karantar da mu? Yana nuna mana duk mai iya rantsuwa da Allah akan ƙarya, to wannan alama ce ta rashin sanin girman Allah. To Allah ya tsare mu. Don haka a yi ƙoƙari ya ku jama'a, mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da rayukanmu ga barin rantsuwa sai ga muhimmin al'amari. Kaga Allah tabaraka wa ta'ala, duk wani abu da adda girma gare mu mu musulmi nan duniya, girmansa ba yake ga girman Allah. Allah ya fi shi girma a wurin mu, haka ne ko ba haka ba ne? To Allah nan da mun kafi ganin girma ne bisa ga kowa, kun mu ce suna ne ya koma da araha. Abu da wulakantaccen abu da mai kima duka sai mun sa sunan Allah. Don Allah an kyauta? A ba a kyauta ba. Magana banza, magana yansa, magana siyasa. Duniya akwai magana banza kamar magana siyasa?
Ana firar siyasa amma wallahi, wancan ya ce wallahi, wancan ya ce wallahi, ba mai iya faɗin magana sai ya ce wallahi. Wannan ta yi yawa ya ku jama'a, mu yi ƙoƙari mu nisanci rantsuwa. Rantsuwa tana da illoli masu yawa. Rantsuwa tana ɗebe albarka ga rayuwar bil'adama. Rayuwa gaba ɗaya ta ɗebe albarka, sai ga mutum ya lalace, ya ƙasƙance. Eh? Ka rasa wai mi ƙasƙanta shi, baya zina, baya shan giya, baya liwaɗi, baya wai mi ƙasƙanta shi, rantsuwa ce, aikin rantsuwa ne. Rantsuwa ba Allah ya faɗi ba, ya ce wala tuɗi kullu hallafin mahinin, kakka yi ɗa'a ga duk wani mai yawan rantsuwa walakantacce. Duk wanda ya faki yawan rantsuwa sai Allah ya walakanta sunan Allah. Yawan rantsuwa da sunan Allah alama ce ta walakanta sunan Allah. To shi ko Allah tit for tat yake, duk wanda ya walakanta suna ne sai ya walakanta shi. Don haka jama'a mu yi ƙoƙari, rantsuwa sai da muhimmin abu. Mu ga girman Allah. Duk duniya ba abin da ya yi mana girma kamar Allah tabaraka wa ta'ala, shine mahaliccin mu. To ashe duk abin da ba mai girma kuma ƙwarai ba, to bai kamata mu gitta sunan Allah gare shi ba. Hirar banza, hirar ƙwallo, World Cup, ana hira ana wallahi tallahi, wallahi wallahi, na rance da Allah, billahi allazi la ilaha illa hu. Sai ka ce wanda aka kai kotu. To Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da al'ummar manzon Allah. Kuma wannan tambada ta fi yawa ga mata. Tambadar rantsuwa ta fi yawa ga mata, mata. In mace biyu sun kaɗu suna hira, don Allah laɓe ka ji yadda suka hira nan. In sun yi fira ta minti 5, to insha Allah an yi rantsuwa 50. Wagga ta yi 25, wacce ta yi 25. To Allah ya shirya da mu, ya shirya da su. Haka 'yan kasuwa. In ya buɗe shago kafin dare ya rufe, to kuɗin cinikin da ya bai yawan rantsuwan da ya ba. In ka tambaye shi, "Alhaji, yau cinikin nawa an kai?" Ya adadin ciniki, ba ribar da ya ce ba, cinikin duka, da uwar kuɗi da riba duka, ba shine cinikin ba. To adadin kuɗin da ya tara cinikin da ya yi yinin yau, to ba su yi yawan adadin rantsuwan da ya ba. Don haka ya ci riba? Babu riba, balle 'yan siyasa. Su da ma nan ne hedikwatar rantsuwa kuma ta ƙarya. Wallahi tallahi, wallahi ba zan ci amanar ku ba. Kuma ko da ya ce wallahi ƙarya, kallon uku saura kwata yake muku. Abinda kawai yake so ku jiha mai ƙuri'a ya tashi da ku, ba ko magani nai. In ɗan Abuja ne, in ya taho yanzu sai ya ɗauki ɗaki permanent Giginya Hotel, ko gidansa bai kwana. Kafin ya zo sai ya buga ma yaro na waya, ya ɗauki mata ta ya kai mai in ba ta Abuja. Ya ɗauki mata ta ya kai mai Giginya Hotel zai zo. An kai yana Giginya Hotel ba ko san ya zo ba. Ya zo ya yi lallo, kila ɗaurin aure ta kashi, ya ɗaurin aure ya koma. Da ya natsu can kuma sai ya kwashe matan da ɗiyan duka sai a mai su Abuja. Shi ke ba ko magani ne kuma. Daga 2023 sai wace shekara? Sai 2027 ko? Eh? Ka gani. Ka gani. Yan duk wanda a Abuja ba 2023 ta taso ba, to zai dawo gida. In an kai rasuwa bai zuwa gaisuwa, yanzu har waɗanda baya da a hulɗa da su duk zai zo gaisuwa. Za ku rinka ganin suna sintiri kamar shanun da kamar ɓatattar tunkiya. Ba a wanga gida wurin ɗaura aure, ba a wanga gida wurin gaisuwar rasuwa. To shekara 3 da watannin da sun kauce, don me baka zuwa? Ashe kana nan, ai mu aza ka mutu. To ka gani, 'yan siyasa kenan masu wayo rashin wayo. Su ɗauka su sun yi wayo. Ai ba mu sake zaɓen wane, wane, don Allah na yadda na yi kuskure. Duniya ba mai karɓar laifi ne kamar ɗan siyasa. Bai taɓa jayayya ba, in kun ka ce kayi kaza, bari yake sai ka in ka lissafa laifi 100 zai ce duk mun yadda. Don Allah muna ba ku hankuri, za a gyara. Kuma komi ba zai gyara ba. Ba ɗan siyasan da zai zo wa neman ƙuri'a kanka ce kayi laifi kaza ya ce a'a, ku tsaya gardama da shi, ya tsaya a'a, an yadda an yi, amma don Allah ku yahe mana, a ba mu dama, a ba mu dama ta ƙarshe. In dama 100 za ku ba shi, ba abin da zai canzawa. Ana gama zaɓe ba ku maganin shi. To Allah ya shiryar da mu, illa ‘yan kaɗan daga cikinsu. Allah ya shiryar da mu. To akan waɗannan sakarkaru ake zuwa ana faɗa da juna. Za ka yi faɗa ɗan uwanka da ya baka me? Wace riba, don Allah wace riba an ka ci ga 'yan siyasa, musamman wagga siyasa ta Buhari da mutane nai. Wace riba an ka ci gare ta?
Azumi ya taho, shugaban ƙasa musulmi bai iya ɗaukar buhun shinkafa ya ba wani ɗan uwa ne ko wani ƙanin uba ne ko wani abokin siyasa ta wanda ya taimaka mai ga siyasa ko wani abokin karatu ne. Azumi ya shigo har ya fita, shugaban ƙasa bai kyautar buhun shinkafa ba. Kuma wannan za ka faɗa da wani akai ne. Irin wannan ko alheri ya ɗauko ya kamata mu saurare shi, balle sharri. To Allah ya shirya da mu. Kaji, to haka siyasar take. In kuna ɓata lokacin ku, te ku ɓata lokacin ku yi ta abin gansu. Iyaka ɗan siyasa ku gaisa. In lokacin zaɓe ya yi, tun da dai ba dogari za a sama ya bi ka a gawa kan zaɓa ba, ba kai ɗaya za ka shiga ɗakin zaɓen ba, ka ƙyalewa ka ƙume daɗinka, sai ka tsaya cikin 'yan takara tsakaninka da Allah. Ba wai wa ka fi kusa gare shi wanda yake tsammanin in ya kai zai ɗan 'yan ma wani abu ba, a tsakaninka da Allah ya fi nagarta. Amana ce. Innaha amana, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shugabanci amana ne, sannan kuma duk wanda ya shi sai yayi nadama. Akwai hadisi tabbatacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala ala, yana ce ma wani sahabi, ya ce, "Ala unabbi'uka bil imarati ma hiya? Kana so in baka labari abin da a shugabanci?" Ya ce, "Eh, muna so ya Rasulullahi." Qala, awwal mithha azabun yawmal qiyama. Shugabanci ya tara abu uku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne tabbatacce daga Annabi. Imam Tabarani da Imam Al-Bazzar sun ka fitar da shi. Hafiz Ibn Hajarin cikin sharhin da yawa Bukhari Fathul Bari ya kawo shi, ya ce isnadinsa ingantacce ne. Yace, kana so in baku labari game da shugabanci, menene shugabanci? Sun kace, muna so ya Rasulullah. Yace shugabanci ya ƙunshi abu uku. Na farko, awwaluha malamatun, shugabanci zargi ce, ko dan wa hake, ko in kai gaskiya kamar Qur'ani. Ba iya gaskiya annan ba, in kai shugabanci sai an zarge ka da rashin gaskiya. Ku kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniya akwai adali kamar sa? Eh? Amma an zarge shi ko ba a zarge shi ba? Kaya an ka kawo, Annabi ya raba. Discretion ne, an samu ganima wurin yaƙin Hunain. Ya an ka samu ganima, ya Allah ya ce ai da ganimar? Ya ce a kasa biyar. Arba'atu akhmasin, 4 over 5, a raba ma sojoji. Eh? 1 over 5 ta shugaba ce. Ya ɗiba, ya sai abinci, ya ɗiba, ya sutura, ya ɗiba, ya duk abin da yake, duk in yana, yanzu discretion ne nashi da wannan 1 over 5. To ganimar da an ka samu Hunain, sai an kai haka nan, an kasa 4 over 5 shi a haƙƙin sojoji, an ka raba musu. Wannan 1 over 5, a kasan Hunain daga fatahu Makka sai Hunain ko? Da yaƙin fatahu Makka bai yi ba, mutanen Makka sun ji tsoro sun yi saranda, sai Annabi ce to mu tai Hunain. Don haka sai an ka tai Hunain, kuma Allah ya ba da nasara, an ka ci su da yaƙi, an ka samu ganima mai yawa. To nan da an kai fatahu Makka, akwai manyan garin Makka, manyan dattijai waɗanda sun musulunta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗiba cikin khumusin nan nashi, wanda discretion ne nashi ya raba shi yadda ya ga dama. Sai ya ɗiba ya ƙara ma wancan dattijo raƙumi 100, wannan dattijo an ka ƙara mai raƙumi 100, wannan dattijo an ka ƙara mai raƙumi 100. Bayan uwar ganima fa, wannan ƙari ɗai nafilar da Annabi ke ƙara, an ka ƙara ma raƙumi 100 yanzu na kai nawa? Shi iyakan musulmi da talauci kafin a fara jihadi. To waɗannan dattijan, hikima ƙara musu, kowane dattijo nan yana da jama'a zai yawa baya gare shi. Su jawo mana jama'an nan. A ƙara sa musu kwaɗayin musulunci. Tunda ba zai da musulunta ba, Jesus ne, sababbin musulunta ne. Sai wani da ba a ba ba ya koma gefe. Ya ce, "Hadhihi qismatun ma udila fiha wa ma urida fiha wajhullahi." Wannan rabo ne ba a yi adalci ba kuma ba a yi nufin yadda Allah da hake cewa ka yi shugabanci ba a zarge ka ba. Kaiwa, ko kana nufin ka yi manzon Allah gaskiya? To ka gani. Ko da yake faɗin wannan kacaɓar, akwai wani sahabi na Abdullahi ɗan Mas'ud. Ya ce, "Manzon Allah za ka gaya mu haka?" Wallahi sai na gaya mai. Ɗan Mas'ud ya zo ya iskan ma manzon Allah. Ya ce, "Manzon Allah, ka ga rabon da kai ka ƙara masa wani?" Eh, wani na can yana gunguni. Ka ji abin da ya ce, ka ji abin da ya ce, baka yi adalci kuma baka yi don neman yadda Allah ba. Kenan in don Allah za a yi su ya kamata a ba.
Mas'ud ya ce ina faɗin haka fatagayyar wajhu Rasulillahi, sai fuskar manzo Allah ta canza. Fakana kasir, fuska ce ta koma da kasan wani abin da ake rini da shi da ake kira sirfun, da Hausa muna kiransa baba. Kun san baba? Wani abu ne ja da ake rini da shi. Fuskar manzo Allah ta canza ta yi ja. Dama sun sanan mai inda duk manzo Allah na cikin annashuwa, yana cikin farin ciki, fuskarsa za ta yi kyalli, za ta yi haske. Amma in rayuwarsa ta ɓaci, fuskarsa za ta yi ja. Dan Mas'ud ya ce nan take sai fuskar ta canza, fuskarsa ta canza, ta yi ja. Kaga alamar ransa ya ɓaci ga wannan bakan magana da an kai. To amma maimakon manzo Allah ce a kamo shi a hukunta shi, sai manzon Allah ya ce zan yi hankuri, ya ce yarhamullahu Musa faqad udhiya bi akthar min hadha fasabara. Allah ya wa Annabi Musa rahama, an cutar da shi fiye da haka yayi hankuri, kenan ni ma zan yi hankuri. Sai manzo Allah ya hankuri, ya share magana, amma dai ta yi mai ciyo. To mahallin shahidin mu nan dai, an zargi manzon Allah ko ba a zarge shi ba? To in dai ba ka hi manzon Allah gaskiya da adalci da riƙon amana ba, ba wani mahaluki duniya da zai yi shugabanci. Shugabancin nan ko wani masu kwasar share ne ko an kasa ka ka shugabance su, sai sun zarge ka da rashin gaskiya. Shine ma'anar hadisin manzon Allah game da bayanin shugabanci. Yace awwaluha malama, farkon shugabanci zargi. Ko kai in kai gaskiya kamar me, sai an zarge ka da rashin gaskiya. Sai dai bayanin da za ka yi shi zai bayyana kayan rashin gaskiya ko a rashin fahimta ne. Awwaluha malama wa thaniha nadama. Duk wanda ya shugabanci sai ya waye gari wata rana ya zanna ya tagume ce inda na sani da ba amshi mukamin ga na gwamna ba, inda na sani da ba amshi mukamin nan na chairman ba, inda na sani da ba amshi mukamin nan shugaban ƙungiya ba. Kadiba yare yadda suke zuwa suna ta yayyakata, ƴan iskan banza su zo suna yayyakata akan me ba su wannan dama saboda zama na shugaba. Inda ba a ce min shugaba ko kallo sun ishe ni. To shi ne abu na bibbi wanda adara ce da shugabanci, nadama. Duk wanda ya shi shugabanci sai ya yi nadama, ko lokacin da yake bisa ko bayan ya sauka, sai ka yi nadama. Na uku, wa thalithuha, na ukun shugabanci, azabun yawmal qiyama, azaba ranar qiyama, illa man adala, sai wanda ya adalci. Wanda bai yi adalci ba, azaba na can na jira ne. Bayan nan an zazzage ka, su waɗanda hake wa shugabancin sun zazzage ka, an faɗa, an ce ma ɓarawo, an ce ma kaza, an ce ma azzalumi, komi an ce ma. Kuma shi wanda zai ce ma ɓarawo, da shi an ka azabe su kujerar nan, zaka fi su zama adali fa. Ba wata gaskiya gare shi ba. Sannan zaluncin da ya zarge ka da shi, zaluncin saboda baka ɗauka ka bashi ba. To Allah ya shiryar da mu. To shine mutane ke ta kare kai na su kai gare ta dai, su kai gare ta, su kai gare ta. In dai ba Allah ya jarabce ka da shugabanci ba, kama kanka da ita. Ta ka nemi abin da ka ci ka yi sutura. To da ka samu abinci, ka samu abin da ka yi sutura, ta zuwa bauta Allah. Duk rayuwar kwana nawa ce? Eh? Amma akan akai ga shugabanci jama'a, ta yi tsafi. Ka zo inda kafirin boka, duk inda boka yake kafiri ne. Kun san da haka nan? Boka ya kafirai ne, shi yasa ya ba mu zaman na lafiya da su. Kafirai ne. To ka ce takara, ka ce inda boka, don Allah kana so ya baka, zai ce to a samu yara ƙanana wanda ba su balaga ba, yara uku. Su za a kashewa, a ɗebi wani abu na jikinsu a yi ma tsafin ka ci zaɓe. Ka ba da 'ya'yan mutane, ka ga laifi biyu. Na farko tsafi, na biyu kisan kai. Ko da ka ƙara takarar nan, ka zo inda wannan boka, ka zo inda ka yi wannan tsafi, ka yi wannan shegantakar. Ko da kaka aka ƙara takarar ka ci zaɓe, zuciya ta bushe. To yanzu wanda Bello ya bi zai yi ma wa'azin da zai jawo ka ka bar ta'asa? Ni ranka da wa'azin su Bello ya riga, to Allah ƙyale ta mahaukacin banza ya ta kuwaci kuwace ne. Sanda mun kai tsafe tsafe, duk yaran da na kashe yana ina sannan. Eh? Ka gani. To Allah ya shi wani uwa ta ake cewa ya kashe don ya ci zaɓe, wani babban ɗansa, wani matarsa, kuma a kashe ɗin. To mutum ya ba da ɗane an yi tsafi, ko ya ba da uwa ta, ko ya ba da matarsa an yi tsafi. Gobe ka zo ka ce mai waye ya adalci wa kai na Bello ya bi sarkin wa'azi. Ya zai kallon ka? Wani iri ɗaya zai kallon ka ko? To Allah shirya da mu, mu koma ga karatu. Ina mun ka tsaya?
Yace wa an Jabir ibn Atikin radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul man niqita da malim ri'in muslimin bi yaminihi harrama Allahu alaihi aljanna aw wa awjaba lahu an-nar. Subhanallahi. Qila ya Rasulullahi wa in kana shay'an yasiran? Qala wa in kana siwakan. Rawahu ad-Dabrani fil Kabir wal lafdh lahu wal Hakim wa qala sahihul isnad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisin mu na gaba an karbo daga Jabir dan Atik, ba Jabir dan Abdullahi ba, Jabir dan Atik. Kaga Atiku, akwai Atiku ko? Ainun da ta'un da ya'un da kafin, Atiku. Amma wancan na Abubakar Atiku yake, kafin ce. Wa an Jabir ibn Atik radiyallahu anhu, an karbo wannan hadisin daga Jabir dan Atik, yadda Allah tabbata gare shi. Annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kulcewa shi Jabir ɗin nan ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man niqita da'a, duk wanda ya yanki malam ri'in muslimin, dukiyar wani mutum musulmi, biya mini da rantsuwarsa. Me ma'anar yayyanki dukiyar wani mutum musulmi? Ka zo kai yi rantsuwa an ka ɗauki dukiya ta wani mutum musulmi, ka san ba taka bace, an ka baka sababiyar rantsuwar. Biya minihi, sababiyar rantsuwar da yayi, harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta aljanna gare shi. Aljanna sai dai ya ji a ga shalisha, sai dai ya ga musulmi na shiga. Harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta da aljanna gare shi. Wa aujaba lahu nar, kuma Allah ya wajabta mai wuta. Subhanallahi. Ƙila sai an ka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa in kana shay'an yasiran, koda abin da an ka bashi ya kasance abu ne dan kadan, duk dai haka hukuncin yake. Ƙala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa in kana suwaka, in koda ya kasance aswaki ne. Kun san aswaki ko? Iccen aswaki, iccen aswaki kai rantsuwa an ka ɗauko iccen aswakin wani an ka baka akan rantsuwan nan, to Allah ya haramta ma aljanna, ya wajabta ma wuta. Subhanallah. To ina ga in floti ne ko gida ko mota ko wasu dukiya kai rantsuwa a ɗauko a baka. Yace wa in kana suwaka, in koda ya kasance aswaki ko asawaki, wannan iccen asawaki kai zo kotu kai rantsuwa, sababiyar rantsuwar ka alƙali ya ɗauka ya baka, san ba naka ba ne, to aljanna ta haramta gare ka, wuta amma komarka. Allah ya tsare mu. Rawahu Dabrani fil Kabir, Imam Dabrani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Kabir, wal lafdhu lahu, lafazin nashi ne. Wal Hakim, da Hakim, wa qala, ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne. Mu wuce ko a bari haka nan? Magariba ta yi. Subhanallahi. To Allah ya sawaka. Eh, mu bari haka nan ko? To Allah ya shiryar da mu. Akwai matsala. Don haka jama'a, duk abin da an ka baka ya zan sababbiya haramta aljanna gare ka, ya zan sababbiya shigar ka wuta, ka ci riba. To a ji tsoron Allah, duk abin da ka san ba haƙƙinka ba ne, kakka kuskura ka yi rantsuwa a baka. Ina fatar kun fahimta. Abin da ni faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ka raba mu da waɗannan rance-rancen. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.